Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyon namu na darasin koyon YouTube, wanda mun kwana biyu ba mu kawo muku ba sakamakon ɗan matsala da aka samu na wayar da muke amfani da ita ta samu matsala. So insha Allahu yanzu za mu ci gaba da kawo muku darasin YouTube kamar yadda muka fara daki-daki. Insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. So kamar yadda kuke gani dai, wannan cikin YouTube ne. So wanda da shi ne muka buɗe sabon Gmail, kuma sannan muka buɗe YouTube channel da shi, sannan muke bidiyo da shi. Wanda muke shiga ta cikin Brave browser. Bari na koma baya sai mu shiga kamar yadda mutane za su gane sosai. So kun ga na dawo home ɗin waya na gaba ɗaya, desktop. So yanzu bari na shiga inda cikin Brave browser take. Kun ganta nan, wannan ta tsakiyan ta sama, ga ta nan, ita zan taɓa, za ku ga ta kawo ni cikin YouTube. So kun ganta nan, za mu shiga ta cikin browser sabida shi ne mutum zai shiga ya ga komai da komai. So idan muka shiga nan gurin inda za ku ga icon ɗin D ɗin nan, so mutum zai shiga nan ya fara tabbatarwa cewar email ɗin da yake so ya yi amfani da shi shine email ɗin da yake a kai. Wanda idan mutum yana da email da yawa, in ya shiga ta cikin nan zai gansu. So kun ga nan gashi nan, darasin koyon YouTube, wanda email ɗin da muka sa shine a kai. Za ku ga ga sunansa nan da muka yi creating tun a wancan lokacin da sunan channel ɗin. So nan mutum zai shiga. So sannan kuma na gaya muku, idan mutum yana so ya ga komai da komai, sai ya saita wannan ɗinsa ta dawo desktop icon, wanda za ku ga ita Brave setting ɗinta a nan ƙasa yake, ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku. So idan muka taɓa shi za mu ga cikin settings. So a nan gurin gashi na an rubuta desktop site. So za mu mayar da ita ta koma desktop site yadda za mu ga komai da komai kamar yadda muka gaya muku a wancan bidiyon na farko. So gashi na kamar yadda kuke gani ya buɗe mana, wanda za ku ga sun canza site, sun canza kala. Za ku ga videos ɗin sun buɗe kamar yadda yake buɗewa a kan desktop, wato kan kwamfuta. So ga su nan sun buɗe kamar haka, wanda za ku ga ga videos nan kala-kala na YouTube, wanda za ku ga suna nunnuna mana sababbin abubuwa, gashi nan da wani blue ɗin rubutu. So again, idan muna so za mu shiga cikin setting channel ɗinmu, so za mu ƙara taɓa wajen alamar D ɗin nan inda yake nan ne gurin wannan ɗinmu. So idan muka taɓa shi zai kawo mu inda za mu zaɓi wato cikin abin da za mu shiga. Ga su nan, za ku gan su waɗannan abubuwan da yawa. So ga su nan abubuwa ne da yawa, akwai inda za ka yi switching na Gmail da kuma inda za ka shiga your channel. So wannan na farkon da aka rubuta your channel nan za mu shiga, shine zai kai mu direct kan YouTube channel ɗin wacce muka yi creating a bidiyon mu da ya gabata. So gashi nan wannan ɗin nan na farkon nan, so gashi nan da aka rubuta your channel ɗin nan, shi za mu shiga. So idan muka taɓa cikin your channel ɗin nan zai buɗe mana, gashi nan yana processing. So bari mu ɗan jira shi kaɗan, ya danganta da yanayin network. So tunda ba mu taɓa sa bidiyo akan YouTube ɗin namu ba, shine za ku ga ya kawo mu nan haka. Za ku ga YouTube ɗin, kun ganta nan sabuwa ce fresh, ba wasu abubuwa a kai, wanda ko bidiyo ba a taɓa yin uploading ba. So a wannan bidiyon namu na yau insha Allahu za mu nuna muku yadda mutum zai uploading ta ingantacciyar hanya, wacce ita ce yanzu haka ga ta nan. Sai mu shiga kamar yadda ya nuna mana haka. Za ku ga in muka taɓa nan wajen home ɗin nan, za ku ga ya nuna mana upload video. It means ba bidiyo ko ɗaya akan channel ɗinmu, kuma ya kamata mu sa bidiyo. To yanzu bidiyon mu na yau insha Allahu za mu yi shi ne akan yadda za a yi uploading ɗin bidiyo ta ingantacciyar hanya, wacce ita ce nan gurin. Gashi nan za mu taɓa nan gurin. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa shi. So zai ci gaba da ɗan yin processing, sai ya kawo mu inda za mu shiga mu ɗauko bidiyo daga kan cikin wato kan wayar mu. So in ya kawo mu nan gurin, gashi nan ya ce mana select file. So wajen select file ɗin nan sai mu taɓa shi, wannan blue ɗin rubutun. So idan muka taɓa shi zai kai mu inda za mu je mu ɗauko file ɗin da za mu yi uploading. Gashi nan zai kawo ku nan, ya danganta da irin wayan mutum. So sai mu taɓa wajen download ɗin nan. So idan muka taɓa shi wajen nan za mu ga foldoji kamar haka. Bari mu shiga ta farkon nan inda muke da videos da yawa. So gashi nan za mu fara da wanda na farkon. Gashi nan wani bidiyo da aka rubuta darasin koyon YouTube. Ok, wannan na biyun za mu sa shi ne 001. So gashi nan na taɓa shi. So za ku ga ya fara uploading akan wato wannan YouTube channel ɗin. So gashi nan na taɓa shi, yanzu ya tafi yana uploading. So akwai settings wanda suke na upload settings ne, wanda za ku ga da farko zai nuna ma wato Details shine inda title ɗin bidiyo ɗinka yake. Za ku ga gashi nan, bari na goge sunan bidiyon na da, sai na sa sabon sunan da nake so. To, duk lokacin da mutum ya sa wani sabon bidiyo, so ya danganta da bidiyon, sai ya rubuta sunan da yake so ya zama shine title na bidiyon. So nan gurin shine wajen wato title. Gashi nan za mu rubuta mai title "Darasin koyon YouTube". Shine zai zama title ɗin YouTube bidiyon. Duk wanda ya shiga YouTube ya yi searching ɗin "darasin koyon YouTube", so ɗaya daga cikin videos ɗin da YouTube za su turo mai da wannan bidiyon namu. So ɗaya daga cikin amfanin title kenan, ya zama bidiyon ka yana da title. So bayan title sai kuma description. Shi kuma description shine inda za ka rubuta wa mutane wato abin da bidiyon naka ya kunsa da kuma sauran bayanai da za ka yi na wasu channel ɗin. Idan akwai wasu channel da suke irin taka, za ka iya hashing ɗinsu ka ƙaƙƙara su a cikin description. Amma dai abin da ya fi muhimmanci a description, ka gaya wa mutane abin da bidiyon naka yake kunsa ko abin da bidiyon naka ya kunsa da duk wani detail da ya kamata mutane su karanta akan bidiyon ka. So za ka iya rubuta musu shi a cikin description, wanda za ku ga gashi nan na rubuta "Wannan bidiyo ne na darasi akan yadda mutum zai koyi yanda ake YouTube, yanda ake buɗe YouTube channel". So wannan shine zai zama kamar description na wannan bidiyon namu, wanda zai taimaka matuƙa sosai wajen wato audience ɗinka masu kallon channel ɗinka. In suka ga kana sa description, shi ma yana ƙara jan hankalin mutane su san ka san me kake yi. So za ku ga shi ma akwai words guda 500, wanda shine maximum. So daga ƙasa da 500 zuwa 500 duk za ka iya sawa. So wannan kenan. Za kuma ka iya sa wasu channel channel ɗin duka su zama ma a wannan. Sai kuma abu na ƙasa inda aka rubuta thumbnails ɗin nan, shine za ku ga hoton da mutum zai gani akan bidiyon ka kafin ya kalli bidiyo. In mutum ya shiga cikin YouTube, za ku ga kowane bidiyo da hoto, shi ake kira thumbnails. To wannan shine hoton da za ka ɗora ya zama kamar shine fuskar bidiyon ka. So yanzu ba ni da wani hoto na wannan, bari na sa na kwamfuta ɗin nan, tunda ban yi creating ɗin wani thumbnail ba da zai zama shine na darasin koyon YouTube. To zan iya sa wannan saboda nuna muku dai ku gani. So yanzu duk wanda ya shiga channel ya shiga YouTube ya searching ɗin bidiyon mu, so wannan hoton kwamfutan nan shi zai fara gani akan hoton wannan ɗin mu. So sai kuma ƙasa da aka rubuta playlist. Shi kuma idan baka da playlist, in ka taɓa wajen create ɗin nan, za ka ga inda za ka yi creating. Yanzu bari mu yi creating ɗin sabon playlist. Za mu rubuta playlist mai zaman kansa wanda za mu sa darasin wato YouTube, wanda shine zai zama playlist. Shi kuma playlist shine wanda za ka tsatsara bidiyon ka, kowane bidiyo ka sa mai category ɗinsa. Idan kana bidiyo kala-kala, so kowanne ya zama akwai playlist na yadda mutane za su shiga su gano bidiyon da suke so, ko kuma su shiga playlist ɗinka su kalli videos da suke da playlist. So gashi nan mun yi creating ɗin playlist, wanda gashi nan kawai za mu taɓa done ɗin nan, shikenan. Yanzu mun yi creating ɗin playlist. Sai kuma abu na ƙasa, in muka sauko ƙasa bayan playlist, ga wajen wannan nan, wajen advance kenan. Shi kuma wajen advance ɗin nan shine inda za ka gaya wa YouTube bidiyo ɗinka na yara ne ko ba na yara ba, wato yara za su iya kalla. So mu wannan bidiyon namu ba na yara ba ne, za mu sa shi "No, it is not made for kids". So wannan kenan. Sai kuma nan gurin in ka taɓa shi, za ka ga sauran bayanai da ba su fito ba. Yanzu bari mu taɓa show more ɗin nan, za mu ga akwai bayanai da yawa da za su fito, wanda za ku ga gashi nan na farko inda aka rubuta paid promotion. So wajen paid promotion ɗin nan, ku kula da kyau, yana da matuƙar muhimmanci. Shine inda za ka gaya wa YouTube cewar kana so su sama wato talla akan bidiyon ka, sabida kana so ka dinga samun kuɗi. To sai ka yi ticking ɗin wannan ɗan box ɗin nan. Wannan kenan. So shine it means ka nuna wa cewar eh, a sa ma bidiyo a cikin, a sa ma talla akan bidiyon ka. Idan baka sa wannan ba, to ka nuna wa YouTube cewar baka so a sa ma talla, wato bidiyon ka ba zai rinka kawo ma kuɗi ba. So in ka taɓa nan, shikenan, ka gaya YouTube cewar su sa ma talla a cikin bidiyon ka, wanda da shi ne ake samun kuɗi. So idan muka yi ƙasa kuma, sai kuma wajen tags. Shi kuma wajen tagging ɗin nan shine akwai wasu kalmomi da zaka sa wanda suka shafi wato bidiyon ka. Za ka ɗaɗɗauko wasu kalmomi da kake faɗa ko kuma da suka yi danganci bidiyon ka. Kowanne in ka sa sai ka sa comma, kowanne in ka sa sai ka sa comma. Shi kuma wannan tags ɗin zai taimaka ma wajen searching. Idan mutum ya yi searching ɗin wata kalma ɗaya daga cikin waɗannan kalmomin da ka sa, so idan YouTube za su turo mai videos da zai gani, to za su turo mai har da bidiyon ka. Shine amfanin wannan tags ɗin. So za ka duba ka ga bidiyon ka akan me ka yi shi, sai ka duba. Kamar ni, kun ga na yi shi ne akan YouTube. Gashi nan na rubuta YouTube, na rubuta bidiyo, na rubuta Google, duk dai abin da ya shafi YouTube. In ka rubuta kalmomin, so su ma ya danganta da guda nawa kake so.
Duk kalmar da ka rubuta kawai sai ka sa comma, so YouTube za su yi ma separating ɗinsu automatically. Sannan duk wanda ya searching ɗin ɗaya daga cikin wannan kalmar, to a bidiyon da za a turo mai, za a turo mai da waɗannan ɗaya daga cikin bidiyo na. So sannan su ma za ku ga akwai limit na kalmomin, wanda su ma guda 500 ne. Za ka iya sa har zuwa kalma 500, ko in ce character 500 da za su zama su. Da ka fita daga ciki za ku ga ya zama haka, wanda wannan su ne tags ake kira tags. Za su taimaka ma wajen searching. Idan mutane suna searching bidiyo, za a turo musu har da bidiyon ka. So ga iya word ɗin da ake so, ko in ce iya character ɗin. So idan muka yi ƙasa kuma, sai inda aka ce language and caption sa wannan certification. Shi kuma a nan gurin za ka shiga wajen language, ka nuna wa YouTube ko ka gaya wa YouTube cewar ga da bidiyon da ga da language ɗin da kake bidiyo. Kamar ni yanzu ina yin bidiyo ne da yare na na Hausa. So in na shiga wajen language ɗin nan, zan ga language kala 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 da yawa na ƙasashe, ko in ce na mutane. So sai na zaɓi Hausa language, shine zai taimaka wa YouTube su gane cewar wanne irin yare nake yin amfani da shi. Sannan kuma idan za su samun subtitle, wanne irin subtitle za su samun. To gashi nan zan zaɓi Hausa sabida na nuna wa YouTube cewar da Hausa nake yin bidiyo na. Gashi nan na zaɓi Hausa. So sai kuma abu na gaba, a gefe za ku ga akwai wani guri. So shi wannan ba sai mutum ya sa komai ba, za a iya barin su a nan. So wasu abubuwan mutum zai iya skipping ɗinsu. So sai kuma abu na gaba da aka sa recording and date location and the location. So za ka iya shiga ka sa date ɗin da kake recording ɗin, wato nan gurin in ka shiga, shi ma ba lallai ba ne. So idan mutum dai yana so zai iya shiga, kamar yau kun ga 4 ga wata, to za ka iya gaya wa YouTube cewar yau kai bidiyon nan 4 ga wata, wanda gashi nan. Sai kuma abu na gaba wajen location, shi ma za ka iya sa location, wato wajen da kai bidiyon. Sai kuma wajen license, inda aka sa standard YouTube license da kuma wannan ɗayan, kawai sai mutum ya bar shi a standard YouTube license ɗin nan. So sai kuma abu na gaba wajen category, shi kuma sai ka ɗau category akan me kake bidiyon ka, education ne ko kuma kamfani ne ko kuma entertainment ne. So ya danganta akan me kake yin wato tutorial ɗinka, kake content ɗinka, sai ka zaɓa su. Kun ga mu tun da darasi ne ya shafi wato education, gashi nan na sa education, wanda zai nuna wa YouTube cewar bidiyo na na education ne, sai su san wanne irin mutane za su wa sharing ɗinsa kenan. So sai kuma wajen nan gurin, shi kuma za ka zaɓi level ɗin education ɗin naka, wanda shi ma ba dole sai mutum ya sa ba. So yadda kake koyarwar, wani irin level ne na abin da kake na education, shi ma sai mutum ya sa, ba dole ba ne. Sai kuma ƙasa, za ku ga Najeriya. Sai kuma nan shi ma da za ku ga sun sa, wato shi ma wato ka faɗi level of education ɗinka, shi ma ba lallai ba ne, mutum zai iya skipping ɗinsa ko mutum ya bar shi a yadda ya gan shi a nan ɗin nan. So waɗannan abubuwan duk dai ga su nan, in mutum ya duba zai ga wanda ya kamata da wanda bai kamata ba, duk sai mutum ya ƙyale. Sai inda aka ce comment and rating ɗin nan, shi kuma za ka zaɓi wanne irin comment kake so in mutane suka yi YouTube su gaya ma. So za ka iya zaɓar cewa choose if and how to want to show comments. So akwai allow comments, wanda in ka ce allow comment, kowane comment in aka yi ma YouTube za su sako ma. Sannan akwai potential, wanda za su iya riƙe ma idan aka yi ma wani comment na wani abu da bai dace ba, to YouTube za su riƙe ma shi, ba wanda zai gani sai ka yi approve ɗinsa. So sai ka zaɓi wanda kake so. Sai kuma nan idan kana sa bidiyo, wanne kake so ya zo a zama top ne ko kuma newest ne, shi ma sai ka zaɓa. So shikenan, mun gama da nan. Za ku ga bidiyon ya yi uploading, gashi nan a ƙasa. To muka yi gefe kuma ga wani guri nan da aka rubuta next. To wannan mun gama feji na farko kenan. In muka taɓa next, za mu tafi wato feji na gaba. Duk a cikin upload ɗin nan ne akwai feji har guda wajen huɗu ko biyar, wanda gashi nan mun gama ɗaya, kun ga mun tafi na biyu, mun gama details, sai kuma view elements. Shi kuma view elements shi ma ba wasu abubuwa ne da yawa ba, wanda idan kana da monetizing za su sa ma a nan gurin, za ka zaɓi wajen monetizing irin kalar tallan da kake so a ɗora ma. So idan baka da monetizing, kamar wannan channel ɗin tunda ba monetizing, ko kawai za su nuna mana iya wannan abun ne, wato video element, kawai sai mu wuce shi. So yanzu bari mu tafi wato abu na gaba wajen next ɗin nan, sai mu tafi wajen checking kuma. So gashi nan mun taɓa next. So da muka taɓa next, zai tafi wato feji na gaba, wanda za ku ga in muka dawo sama, kun ga mun gama da detail, mun gama da video view element, sai kuma wannan check. Shi kuma wajen check ɗin nan shine idan ka sa video, in ka zo nan gurin, so kafin ka yi publishing ɗinsa, YouTube za su checking ɗinsa su ga ba na wani bane.
Idan akwai copyright za su nuna ma, idan kuma ba copyright za su gaya ma cewar wannan bidiyon bai da copyright. So idan yana da copyright, tun a nan gurin za su ce ma shi wannan bidiyo akwai mai shi, za su nuna ma alamar jar danja cewar ka canja wani abu a ciki ko kuma ka goge shi. So kun ga kamar wannan bidiyon, gashi nan an ce copyright, wato no copyright found, no issue found, wato ba shi da copyright. So sabida nawa ne. So da ba nawa bane za su iya ce min akwai copyright. So idan akwai mai shi. So bayan ka gama da wannan state ɗin na copyright, sai kuma mutum ya yo ƙasa ya ƙara taɓa next. So yanzu bari mu yo ƙasa mu taɓa next ɗin nan. To idan muka taɓa next, sai kuma wato abu na ƙarshe wanda shine wajen wato visibility. So kun gani shine na ƙarshe, gashi nan visibility, wanda shine mutum a nan zai zaɓi cewar yana so ya sa bidiyon sa a private ne ko kuma a unlist ne ko kuma a public. So shi wannan private ɗin, in ka sa shi, bidiyon ba wanda zai gan shi sai kai a cikin YouTube ɗinka. Za ka iya shiga duk sanda kake so ka kalli abinka, amma iya kai kaɗai. Shine ake nufi da private. Idan kuma ka sa shi wato unlisted, zai zama ka yi uploading ɗinsa amma baka yi publishing ba, ba wanda zai gani sai wanda ka bawa link ɗin. So in ka sa unlisted, za su iya baka link ɗin bidiyon ka, duk wanda ka ga dama ka turawa link ɗin zai iya shiga ya kalli bidiyon. Daga kai sai wanda yake da link shi kaɗai zai iya kallon bidiyon, ba za a yi publishing ɗinsa kowa ya gani ba. Shine ake kira unlisted. Sai kuma public, wanda shine idan ka sa public kowa da kowa zai ga bidiyon ka, YouTube za su tallata ma bidiyon ka kowa da kowa ya gani. So wannan kenan. So ga unlist nan, sannan a ƙasa ga public nan. So kowanne ga shi nan mun yi bayanin sa a taƙaice. Sai kuma abu na ƙasa inda aka rubuta schedule. Shi kuma wajen schedule ɗin nan shine idan kana so ka in ka sa schedule ɗin nan, shine za ka zaɓi lokacin da kake so YouTube su ma publishing ɗin bidiyon ka. Za ka iya zaɓar date ɗin da kake so, wato future date, date ɗin da kamar a misali kun ga yau 4 ga wata, to za su nuna mana cewar daga 5 ga wata zuwa sama, duk lokacin da muke so bidiyon mu ya zama public, YouTube za su sa mana shi public. To ta nan ake shiga a zaɓa. Kun ga gashi nan 5 ga watan February, wato date ɗin gobe. So daga gobe zuwa sama, duk abin da na sa YouTube za su yi min publishing ɗin bidiyon da kansu. So wannan kenan. So kun ga ya rubuta schedule a nan. So idan ka sa shi a cikin settings ɗin shi, wato schedule, shine za su nuna ma wannan. So amma idan kuma ka mayar da shi wato na saman nan, wato show or publish, shi kuma save or publish ɗin nan, so shi kuma zai nuna ma kawai ka yi publishing ko ka yi unlisting ko kuma ka yi sa shi a private. So shi ma in kuka shigo, in kuka yi ƙasa, za ku ga ya nuna wa mutum kawai yadda zai yi, wato zai nuna ma publish kenan. So wannan kenan. So idan muka gama saita nan komai da komai mun gama, kawai sai abin da ya rage publishing. So yanzu bari mu sa publish, za mu yi publishing ɗin bidiyon mu. Gashi nan mun bar shi a public. So yanzu shikenan, bidiyon mu ya tafi kan YouTube, kowa da kowa zai iya kalla. So again za su ƙara kawo mana wata box wacce mutum zai iya yin sharing ɗin bidiyon sa a wato ko WhatsApp ko Facebook ko Twitter, duk dai wani social media da kake da shi. Za ku gansu ga sanan da yawa, za ka iya sharing ɗin bidiyon ka. Idan kuma kawai so kake ka kwafi bidiyon ka, za ku ga ga alamar wajen kwafi nan, wato nan gurin kenan. Da ka taɓa za ka kwafi bidiyon ka, za ka je ka iya tura shi manually duk gurin wanda kake so ka turawa. Idan kuma kana so a nan baka ga wani social media naka ba, in ka taɓa arrow ɗin nan za ku ga gasu nan da yawa, akwai su Blogger, akwai wato LinkedIn, sannan duk dai gasu nan suna da yawa. So sai ka zaɓi wanda kake so ka sharing. Yanzu da ta nan gurin kawai da ka taɓa share, da ka taɓa kowanne, za ka iya shiga ka yi sharing ɗin bidiyon ka, zai tafi inda ka je ka yi sharing ɗinsa. So gashi nan mun taɓa close, shikenan. Yanzu mun riga mun yi uploading na bidiyo akan YouTube, wanda da muka dawo baya za ku ga gashi nan har suna nuna mana sababbin abubuwa, sabida channel ɗin sabuwa ce har yanzu. Gashi nan suna nuna mana nan ga yadda ake kaza nan, gashi nan duk wani canje-canje da suka yi. So za mutum zai ga suna ɗan nuna mai, in ka karanta za ka ga ka fahimci abin da suke nufi. So duk dai gashi nan yanzu haka kenan mun yi uploading ɗin bidiyo a wannan sabuwar channel tamu wacce muka yi creating ɗinta sabida koya wa mutane yadda ake yin wato YouTube channel. Yawa, insha Allahu duk za mu ci gaba da kawo muku bidiyo akan YouTube channel ɗin nan kamar yadda muka fara. In Allah yadda ba za a ƙara samun tsaiko ba, za mu ci gaba da kawo muku bidiyo sosai. Yawa, sannan kuma a nan muka ɗanyo gaba, za ku ga akwai, in mutum ya ɗanyo gefe, wato hannun damansa, so za ku ga akwai inda mutum zai ga wato viewers ɗinsa. A nan gurin za ka gani waɗanda suka kalli bidiyon ka Da kuma waɗanda suka yi ma comment da wanda suka yi liking, duka a nan gurin mutum zai gani. Za ku ga gashi nan date ɗin da muka yi publishing ɗin bidiyon. So duk wani abu a nan mutum zai rinka gani, kamar shine wato studio ɗinka na nan gurin. So a nan gurin duk mutum zai gani. Sai kuma nan idan mutum zai ƙara sa wani sabon bidiyon, ba sai ya shiga ba, zai ga wancan abin da muka shiga ba. Kawai da ka shiga wajen create ɗin nan, za su ce ma upload, sai ka taɓa upload ɗin nan na farko. Idan kuma live za ka yi, ka taɓa live. To da ka shiga za ka ga inda aka rubuta ma wato select file, wanda in kuka baku manta ba, ta nan muka shiga muka je muka yi uploading bidiyo. So yanzu idan mutum yana son yin uploading sabon bidiyo, kawai ta can zai shiga wajen create ɗin nan, sai ya ƙara yin uploading ɗin sabon bidiyo, ba sai ya ƙara shiga ta wajen sabon nan ba, tunda wancan da yake ba mu creating ba ne, shine suka kawo mana shi akan wato dashboard. So next time idan mutum zai uploading, ba zai shiga ta cikin dashboard ba, sai dai ya shiga ta wato nan gurin wajen create ɗin nan. Muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne, ya daure ya mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode.